أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور الكتاب قلبي وأعدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من أن تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعاتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, Allah mun gode ma da ka ba mu iko muka zauna a wannan waje domin mu ci gaba da karatun falalar Ramadan wanda muke yi a cikin littafin tafsirin Sheikh Abdul Wadud. Saboda a cikin faɗin Allah subhanahu wataala, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wataala yake cewa ya ku wanda ku imani, an wajabta muku azumi, ma'ana ba ku kaɗai ba ne, al'umma annabi sallallahu alaihi aka wajabta muku azumi. An wajabta azumi a al'ummomin da suka wuce da annabawansu, ba nan komai ba ne, la'allakum tattaqun, domin ku ƙara jin tsoron Allah ne. Idan azumi ya zo, shi sirrin da ke ciki, mutane suna tuba daga dukkan sabubuka. To idan azumin yau Ramadan ya wuce, aga cewa ka koma sabo, to cewa azumin ka bai karɓo ba, shine mizanin azumin. Domin Allah ce ana shi ne saboda tsoron Allah. Idan ya zan kuma azumi ya wuce, dama ka tuba da wasu sabo, kuma azumi ya wuce kaga cewa eh lallai Allah ya taimake ka, karin jaya shi ba kowa ba, to azumin ka ya karɓo. Saboda haka Allah ya sanya mu daga cikin bayansa wanda zai yantar a cikin wannan wata na Ramadan, albarkan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya damu. To shi ma yake cewa walizaru ya annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza kana yawmul qiyamati yaji'u qauman lahum ajnihatun ka ajnihati at-tayri fayadiruna biha ala hidanil jannati fayaqulu lahum khazin jannati man amtum fayaqulu nahnu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nahnu min ummati sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu hal ra'aytum al-hisab? Fayaquluna la. Thumma yaqulu thaniyan hal ra'aytum sirat? Fayaquluna la. Thumma yaqulu bima wajadtum hadhihi darajat? Fayaquluna abadana Allah ta'ala sirran fi dar dunya wa adakana jannata sirran fil akhirati. Arota Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ranar alkiyama ta yi, wasu mutane za su zo, ma'ana daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da fuka-fukai, fuka-fukansu kamar fuka-fukan tsuntsu. Mutanen za su zo ranar tashin alkiyama kuma cikin al'umma Annabi, suna da fuka-fukai kamar fuka-fukan tsuntsu, haka za su zo. Mai kuma an san cewa mutane kowa na da hannu da kafa ne, to amma yanzu su Allah ya sanya musu fuka-fuki. Akwai dalilin da Allah ya sanya musu fuka-fuki, saboda da wannan fuka-fukan ne za su tashi da ita, ma'ana su hau kan katangun gidan aljanna. Gashi an zo wajen hisabi, amma su Allah ya musu fuka-fuki, a ba su umarni kawai su tashi kamar tsuntsu su hau kan katangin aljanna, ba ta ƙofa ba, za su shiga ta katanga tunda an musu fuka-fukai. Sai Maliku mai tsaron gidan aljanna ya ce da su, ku su waye, ku su waye waɗannan? Ma'ana ana can ana hisabi, amma ku kun to za ku biyo ta abin nan katangun gidan aljanna. Sai ya faɗi musu, za su ce mu ɗin nan daga cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ah, to ku an gama muku hisabi ne? Ya ce da su, kun je wajen hisabi an muku hisabi? Bare a ce an gama kuma an turo ku da mala'ikan da zai zo ku shiga aljanna, sannan kuma ta ƙofa ake shiga, amma ku ga ku za ku shiga ta katangun gidan aljanna. Sai ce a'a, ba mana hisabi ba. Sai Maluka ka tambaye su tambaya ta biyu, shin ko kun je kun hau siradi? Ai kun je kun hau siradi? Sai su ce a'a, ba su hau siradi ba. Sai Maluka tambaye su, To ku ɗin nan da na ga ku da fuka baki kun ce daga cikin al'umma annabi ne, dan Allah ta ya ku samu wannan daraja wajen Allah? Sai suka ce mu mun bauta ma Allah ne a ɓoye a gidan duniya. To nan kuma sai Allah ta'ala mu ma cikin karancinsa sai ya shigar da mu a cikin, shine zai shigar da mu cikin aljanna ba tare da kowa sani ba. Ana can, wasu na can wajen siradi, wasu na can wajen abin hisabi. To mu Allah ya shigar da mu ne mu a ɓoye ba ta abin nan ba. To ma'ana su suna bauta ma Allah ne a ɓoye, saboda ba tare da kowa sani ba, ma'ana bare cikin aikin su, duk abin da za su yi ma wani bai sani ba. Kamar da aka ce sadaka da hannun dama, ya zama hagunka duk suna cikin jikinka da dama da hagu, amma kada da sani. Ma'ana an nuna ma ɓoye abu kaka abu dare ya kai shi dan Allah, kawai ka tafi zatin Allah da abu ko shine domin kai shi, in kai shi dan girman Allah, Allah ta'ala shi zai ninka maka ladan. Wa akhraja Ahmadu anil A'raji annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna khayra dinikum aysarhu, inna khayra dinikum aysarhu. A'raj ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fiyayye, mana fiyayyen addini shine addini yake da sauƙi. Ma'ana mafi khairin addini ma'ana shine addini yake da sauƙi, ma'ana kamar addinin musulunci. Shi dukkan kucan kucansa Allah yana yi ne kawai domin sauƙi, ba wani abu. Saboda duk hukunci addini a kuce kuce ne masu sauƙi, ba kamar sauran wasu addinai ba. Saboda babu kamar addini musulunci ne zo da addini masu sauƙi. Wa akhraja Daruqutni an Abdullahi bin Umara sa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam qada'i Ramadan fa qala yaqdihi tibaan wa in farraqahu ajza'ahu. Abdullahi bin Umar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ramuwa azumi, wanda shi azumi ko rashin lafiya ko tafiya ko kuma wani dalili, to ya zai azumin ne a jere ko zai in yayi yau gobe ya huta, ko kuma ya dinga yi? Kamar idan azumi ana bashi guda uku ne, zai yi wannan sati ɗaya wannan, ko kuma a yayi yau jibi ya huta, ya rage yadda dai zai rama. To ya ma'ana sakamakon sa wanda zai wannan, ma'ana da wanda ya raba da wanda bai raba ba, ya zai? Wa karaja Wakiyu wa bana Abi Hatimin an Abi Hurairah anna imra'atan sa'altahu khayfa taqdir ba da fa qala subi kayfa shiti wa ahsil iddata fa inna ma qala yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wata mata, Hatim ya ce Aba Hurairah ya ce, Hatim yake ce Aba Hurairah wata mata ta tambaye shi cewa yaya za ta biya ma'ana azumin da ake manta, tana so ta yi ramuwar azumi, ya za ta yi? To shine sai ya ce mata ki je ki azumi yadda ke so. Ma'ana tana da bin ta yi shi a jere ko ta dan huta, kamar haka nake tambaye shi kamar hadisin baya. To shine ce ke ne kike ma'ana ƙirga ya zama nawa ne, kada mutum ya je ma'ana shashadewa ce ya manta. Sai ta ina tunani kila uku na sha ko huɗu, to an samu matsala. Ana so lalle ka kiyaye kirgan, lalle kada ka samu matsala. Ko kuma kana abu ka ce ma wane na sha kaza, domin ko na ka manta wani tuna ma. So da abu ne wanda yake ana so ladan ka cika cikakke. Allah ne ya ba da umarni cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'idatu min ami ukhar. Saboda wanda ya kasance bai lafiya ko tafiya, to an yada ya sha azumin in ya dawo abuna duk Qur'ani yana. Amma ko a cikin Alqur'ani kuma ayan gaba ita ce wa an tasumu khairul lakum, ku yi azumin, ku yi haƙuri wajen tafiya, ku yi azumin, saka ya fi alheri. Amma in rashin lafiya da wannan to dole. Amma idan dan tafiya ne kawai kanan zaka yi tafiya zuwa ɗan gari mai nisa, sai ka yi haƙuri, ba da wuce kilomita 200 ko 300, to ka yi haƙuri wanda ka abuna. Yawa in kana ma dabara, idan ka shiga mota kawai ka ɗauki ƙur'ani kai ta karatun alƙur'ani har aje ma a cikin mota, ko ka ɗauki carbinka kai ta isgifar ko salat ko hala ko tasbih, ga kayan Allah nan, Allah da yake da kayan aiki da yawa. So ka kai ta yi tafiyar da za a yi ta kilomita 200 ko 3, sai ga cewa sanda aka isa garin ma magarba ne. Kamar da ka san kana ba da lokaci kana daddana dannan waya, kana daddana waya, ka nemo nan ka nemo nan, to aka ka hakura ka riƙe ce maka ta isgibar kana salati, saboda sai kai garin. Tunda in ma baka yi ba, ko da a ce ka ci abincin, lalle zaka ta taba waya haka kai garin a mota, ko ba ta kira ka a waya, to zaka kuma kana cikin ibada. To shine zama sai ce ki je ki raba azumi, amma ke ne ke kiyaye abin da ake so ki kiyaye nawa kika sha, domin Allah ta'ala ya ce yuridillahu bikum al-yusra, Allah yana nufin ku da sauƙi ne, wala bikum, Allah baya nufin ku ma'ana ya tsananta muku cewa to haka shi ma azumin Idan kaga cewa zaka samu matsala ka yi shi a jere, ka hakura ka yi, tunda hadisan baya ma sun magana akan haka. Yau dai da kai dai abin da ake so ya kai karama, tunda bashi ne ake banka, wajibi ne ka biya bashi. Saka za mu tsaya nan, alhamdulillah, sai a darasi na gaba za mu ci gaba da in Allah da inda ka tsaya. Allah ka sanya mu daga cikin bayan ka da duk wanda zaka yanta a cikin wannan wata albarkar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah dukkan wani alheri da falala da zaka saka wata Allah ka ba mu albarkacin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa suke daka a gaban mu, Allah ka sa suke daka a bayan mu, Allah ka sa suke daka a daman mu, Allah ka sa suke daka a hagun mu, Allah ka sa suke daka a saman mu, Allah ka sa suke daka a ƙasan mu, Allah ka sa haske daka ya zama ya mamaye ba a ganin mu sai daka albarkacin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu cikin bayinka wanda za su yi Allah miliyoyin izifa da salati da hailala da karatun alƙur'ani a cikin wannan watan albarkar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi nan, alhamdulillah, za mu tsaya nan.